Kiɗi, fito, wannan kuwa, duka ba ɗabi'an mutanen arziki ba ne. Mutanen Lut da ake sifanta su, sai da aka ce su ne lalatattun mutanen da al'umma ba ta taɓa ganin su ba. Daga cikin sifofinsu sai aka ce suna fito, suna waƙa, suna ihu, sannan bayan haka nan suna yawo da wando rabin ɗuwawu, ass down kenan wanda yara ke yanzu, suna yawo da riga maɓallinta buɗe, suna yawo da askakken kai, su aske gefe su bar gefe tim. Duka wannan ɗabi'a su ce. Ya kuka ga yadda kuma al'amarin su ya kasance? Lalatattun mutane ne. Kuma duk masu wannan sifar har yanzu sifa ce ta lalacewa. Tafi, fito, kiɗi, waƙa ba su da kyau. Ku duba cikin littafin, za ku ga abubuwa wajen 11 ya kawo masifar da za a samu in ana jin kiɗi da waƙa. Ƙarshen masifar shine ƙeƙashewar zuciya bayan zina. Sau da haka duk waɗannan abubuwan za ku ga ana cewa ba abun mamaki ba ne mai jin kiɗi da waƙa idan ya yi su. Ku samu littafin Ighathatul Lahfan, ba ɓoyayyen littafi ba ne. Ku samai ku duba da kanku, ku gani, ku ji kiɗi da waƙa mai masifar shi, za ku ga abin da ya kawo. Sau da haka mu kiyaye waɗannan abubuwan, musamman ga abin da muke da iko a kai. Idan ba ka iya ka hana kanka ji, sai aka jiyar da kai dole, kana da uzuri wurin Allah. Misalin kai ba ka sawa, sai wani ya sa dole ya jiyar da kai, kaga ba yadda za ka yi da shi, ba yadda za ka yi. Shi kenan, ya jiyar da kai ne, ba yadda za ka yi. Kamar abu ne a hanya, ka kau da idonka, ka kau da idonka, an nuna ma dole, ya za ka yi? Sai ka iya yadda za ka iya yi. Da Allah mu musulantar da wayoyin nan. Ya fito ko?